Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحدا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, muna godiya gare ka yadda ka kewayo da rayuwar mu wannan wata mai albarka. Allah, ka dace da mu da alkhairin da ke ciki. Allah, ka sa muna cikin yantattun bayanka wanda kake wa gafara da rahama. Allah, ka karɓi addu'o'inmu, ka karɓi sallolinmu da azuminmu da sauran ayyukanmu na ibada. Ya Allah, muna amfani da wannan dama wajen yin addu'a ga 'yan uwanmu da Allah bai riska da su wannan shekara ba, kuma muna tare da su a nan bara. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Na kan gaba daga ciki wanda muke sauran tunawa shine dan uwanmu Alhaji Awalu Yusuf Sambo daga cikin wanda bara muna tare da shi a nan yana wannan aiki, amma gashi bana ya koma ga Allah. Allah ya gafarta masa. Muna addu'a ga ɗaya daga cikin iyayenmu dattawa, Alarama Malam Nafi'u, wanda shi ma bara muna tare da shi a nan. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Alarama Abdullahi Yakubu Bula, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sannan muna ƙara yin addu'a ga dukkan wanda muke iya tunawa da wanda ba ma tunawa cikin mamatanmu. Allah ya musu rahama, maza da mata, manya da yara. Sannan akwai jarrabawa da ta afka da ga wasu daga cikin 'yan uwa, musamman shi mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na wannan jiha, jarrabawa ta gobara. Muna addu'a Allah Ubangiji ya bashi ikon cin wannan jarrabawa. Allah ya da alkhairi da abin da aka rasa, Malam Aliyu Bara. Sannan akwai ɗaya daga cikin 'yan kasuwarmu dattawa, Alhaji Aliyu Sayyid Hassan, wanda shi ma ya haɗu da jarrabawa ta haɗari na mota, wadda motar ta ƙone da kaya da direbanta. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sannan muna ƙara yin addu'a ga dukkan wani wanda ya gamu da wata lalura ko wani tsautsayi cikin 'yan uwa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah mai da alkhairi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sannan ga kurkusan nan malam ya tunatar da ni ɗaya daga cikin dattawan mu alaramomi da aka fara wannan tafiya da su, Usman Abdullahi Shagirawa. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris da Zakariya da rahama.
Kure.
Allah ka yi rahama ga ɗan uwan Sheikh Sani Yahaya Jingir, wato Alhaji Ashiru Rabi'u Bunkure, wanda shi ma a ɗan tsakanin nan Allah ya karɓe shi. Allah, muna ƙara roƙonka ka sanyaya makwancinsu, ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Ya Allah, mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon yin ibada da ita kafin lokaci ya wuce. Allah, muna ƙara roƙonka ka ƙara lafiya ga Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah, ka warkar da shi daga wannan jinya, Allah ka sa ta zama kafara a gare shi. Babban daraktan mu na agaji na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe, muna ƙara yin addu'a Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Alhamdulillah, yadda muke ganin jikinsa yana ci gaba, muna ƙara godiya ga Allah. Allah ya warkar mana da shi. Sauran majinyata da ke tafiya da jinya a jiki ko suke kwance a gida ko asibiti. Malam da Allah azurta mu da shi a wannan shekara domin ya karantar da mu a wannan majalisi, Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara masa buɗi na tattalin arziki, ƙara masa buɗi na ilimi. Allah ka ba shi iko da karantar da mu kamar yadda ya saba. Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon aiki da shi. Mu sa a cikin addu'o'in mu gaba ɗaya kowa da bukatarsa, Allah Ubangiji ya amsa mana. Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da wannan jiha lafiya, ka taimaki shugabanninmu na mulki da shugabanninmu na gwamnati, kowa a matakinsa. Allah ka ba shi ikon yin adalci. Allah ka tsare ƙasar mu, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da tattalin arziki. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Alhamdulillah, mun saurari buɗe taro da addu'a tare da kira'a daga bakin shi Alarama Abdullahi Bakari, Allah saka da alkhairi. Abin da ke gaba shi ne maraba da baki. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina gabatar da maraba da isowar shi babban malaminmu wanda zai gabatar da wannan tafsiri a wannan gari na Gombe, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na ƙasa da ƙasa. Akramakallahu, muna maka maraba da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan muna maraba da isowar shi Alarama Abdullahi Bakari Zazzau.
Insha Allah.
Sannan akwai Director General na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, shi ma muna tare da shi a wannan waje. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Baba, wato shugaban ƙungiya na jihar Gombe, shi ma muna masa maraba da isowa. Alhaji Yaya Adamu Kumo, mataimakinsa na ɗaya, da kuma Alhaji Hassan Abdullahi Gombe, shugaban agaji na jihar Gombe, da mataimakinsa Alhaji Magaji Baba. Muna maraba da isowar Profesa Sani Sabiru na Federal University Junction. Sannan akwai ɗaya daga cikin jagororin agaji na ƙasa, Alhaji Muhammad Umar, shi ma muna masa maraba. Cikin tawaga na shi director akwai Honorable Rabiu Goro, Honorable Hussein Bile, duka muna musu maraba da isowa. Sannan akwai Dr. Ahmad Ibrahim Yakubu, ex-officer na Director of Education na jihar Gombe, shi ma muna tare da shi. Sannan akwai Injiniya Aliyu Muhammad Cewa, wanda shi ne Deputy Rector na Gombe State Polytechnic Bajoga, shi ma muna tare da shi, muna masa maraba. Sannan muna maraba da isowar shi shugaban kwamitin tafsiri a ƙasar Usman da Kusa, Alhaji Adamu E&A, Alhaji Isiyaku Zubairu Gaya, Alhaji Ismaila Musa Akuya, Alhaji Sabo Usman Mai Yaƙi, da sauran alarammomi da malamai masu tafsiri a cikin gari, da 'yan agaji da 'yan midiya da Dukkan kowa muna masa maraba. Sannan kuma akwai shi mai girma ɗan Okoyon Gombe, Alhaji Abubakar Maka Hoffman, wanda shi ma muna tare da shi, muna masa maraba da su da sauran jama'a gaba ɗaya kowa. To, Alhaji Musa Adamu Jiji, sarkin ayyukan mako, Assistant Director General na ƙasa, shi ma muna masa maraba da isowa. Su Alhaji Babangida National, Alhaji Ibrahim Baba Isara, da dukkan kowa da kowa muna bashi matsayi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Muna fatan kowa Allah ya ƙara daga martabarsa da matsayin shi. Abin da ke gaba, insha Allah, a gurguje za mu saurari jawabi ne daga bakin shi shugaban kwamiti na tafsiri, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa, wanda shi ne ma'aji na ƙungiya na jihar Gombe. Aka maka Allah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jawabi na dai godiya ce ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddari rayuwar mu ta kawo yanzu. Kai ka ce waɗannan kwanaki wata 12, sai ka ce shekaran jiya ne ka fara wannan.
Gaskiya ne.
Shi Allah ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Sannan muna godiya ta musamman ga ainihin shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda yake tunawa da mu duk inda alherai zai zo mana, da kuma malamin da ya dace da yanayin da muke ciki da yadda muke mu, a turo mana shi ya zo ya faɗakar da mu. Ba na mantawa akwai wasu shekaru da aka wani shekara 9, malami ne yake zuwa, yake zuwa kai da muka da su aka ce to bari a ci gaba da kuma Allah ya saka da alheri.
Amin.
Muna kuma godiya ga mai girma gwamnan jihar Gombe da yake fama yake iya ƙoƙarinsa kan yadda ainihin jama'a za su samu zaman lafiya da kuma ci gaban addinin Musulunci. Sannan mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, Allah ya saka masa da alheri. Irin jagoranci da suke yi na taimakon talakawa da tallafawa jama'a da haƙuri da jama'a, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Sannan ga shi National Director muna tare da shi, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Mu dai mun tafi karo malam abu kan shi ma ga shi ba mu taɓa yin wani abu da ya shafi wannan na tafsiri ba. Da kuma da rayuwar da shi ake ba. Wanda kuma da kuma dai ake yi kuma da ci shi ya huta, mu ne rana. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, barka da zuwa. Muna fata Allah ya yafa mu. Allah ya yafa mana gaba.
Amin.
A ƙarƙashin wannan zan ja hankali ‘yan kasuwa da masu hannu da shuni, wato waɗanda suke da hali. Wannan lokacin da muke ciki lokaci mai albarka, kuma lokaci ne wanda ake buƙata kowa ya ƙara aiki. A cikin ƙara aikinmu shi ne muka zo muka da kuma za mu zo mu ɗauki nauyin jagoranci a fassara mana Alƙur'ani, a yi mana bayani, a koya mana hikimomi na addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan, mu 'yan kasuwa ya kamata mu ba da gudunmawarmu, mu ga cewa harkar addinin Musulunci ta ci gaba, harkar gudanar da wannan tafsiri ta ci gaba, kuma kwamiti na wannan tafsiri yana neman taimako fi sabilillahi da ainihin ɗaiɗaikun mutane, mu ga cewa kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu ga cewa an samu nasara ga wannan aiki. Kuma ba za mu manta ba, shi mai girma Alhaji Bala Bello Tuka Koyi, irin abin da yake mana, kuma shi Ɗauka ya sake gina masallacin nan. Sannan shi ke ɗaukar kamar bara da bana, shi ba mu masauki, kuma yake ba mu ci da sha, wato tabarmar shimfiɗar tabarma da kuma yadda ya kamata da shi ke. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana ilimi. Zan taƙaita a nan saboda waɗanda za a kira da za a yi ba za su ƙare ba, amma dai waɗanda su ƙoƙarin taimakawa, Allah ya saka mu da alheri. Na ji daga cikin ɗaya masu ƙoƙarin taimakawa mana kada abin da ya same shi na cewa da motarsa ta ƙone da kayan Allah ne ya masa.
Amin.
Dukkan mu cikin musulmai da aka wata asara, Allah ya masa. Allah ya ƙara buɗa mana arziki ta hanyar arziki. Assalamu
alaikum salam.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga bakin shi a shugaban kwamitin tafsiri na jihar Gombe, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa Jihar Matari, kuma ma'ajin ƙungiya na jihar. Allah saka da alheri. A yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabai, wato iri na lura da kuma shawarwari na bakin shi da Darakta Janar na rundunar agaji na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe. Insha Allah yanzu shi ne zai gabatar da jawabi. Muna fata Allah ya ba shi nasara.
Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Da wannan wannan shi ne kawai.
Amin. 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 Amin.
Wannan hali da muke, Allah ya yi mu, Allah ya yi mu, haka
Amin.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga bakin shi tare da Janar Alhaji Isa Rabi'u Muhammad. Allah saka masa da alkhairi. Cikin tawagar shi akwai Assistant Finance da kuma abin da training officer Alhaji Abdullahi Lima da kuma SA na training officer Alhaji Babangida Lagos, duka muna musu maraba. Honorable Adamu Yakubu kuma chairman Akko Local Government, shi ma muna masa maraba da wannan wuri. Da shi shugaban kwamitin, akwai kalmomi guda biyu da zai gabatar kafin mu shiga ajanda ta gaba, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ƙarin bayani muke son yi akan abin da ya shafi ƙungiyoyi da kuma wakilai da suke yawan kaiwa malam ziyara. Muke son cewa su ɗan yi haƙuri, a bai wa malam dama ya gabatar da abubuwan da ya kawo shi na ayyuka, mu kai kamar ko da 15 ga wata. Kar ƙungiyoyi su zo, waɗannan su zo, sai su zama gaba ɗaya an hana shi samun damar gabatar da abin da ya kawo shi. Wannan ya kamata da jama'a a ɗan taƙaita ba da lokaci da ne 15 ga wata, sai suka mutum kafin su zo tambaya za a ba da lokaci su zo su gaisa da malam.
To Allah ya sa mun ji wannan sanarwa. So yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabi na buɗe wannan tafsiri. A watakila tunda mun taƙaita ajandu ɗin, wala Allah ma da abin da ya sauka daga shi malam cikin tafsiri da za a fara insha Allah har zuwa kuma lokacin da wato za mu buɗe karatu na yau. Saboda haka ina gabatar da shi malam a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, tare da malamin sa akramakallahu, falyatafaddal mashkuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muke cikin wannan masallaci mai albarka a nan cikin garin Gombe, masallacin Juma'a na ɗaya ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, yau muna 2 ga watan Ramadan a wannan rana ta Lahadi, shekarar hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 3 ne?
1 ga watan 3.
1 ga watan
3. Ko 2 ko? 2 ga watan.
To, 2 ga watan 3 ko?
haka ne, 2 ga watan 3.
Miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda na ambata, ga mu a nan cikin garin Gombe, a jihar Gombe, a wannan masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora.
Amin.
Kuma muna yin addu'a ga waɗannan iyaye masu albarka da suka gabata, tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da Allah ya nufa a wannan ƙarni ya miƙe ya fara wa'azi akan ɗabbaƙa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sake azurta mu da ɗaya daga cikin almajiransa, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, shi kuma ya tashi ya yi tafsilin abubuwan da marigayi a Sheikh Abubakar Gumi ya fara. Wa'innan iyaye masu albarka, muna masu addu'a Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama. Zuri'ar da suka bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya masu albarka.
Amin.
Bayan haka, muna addu'a ta musamman ga halifan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ma'ana a Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Iyaye da suka sa shi makaranta ya zama mai amfani ga al'ummar musulmi a wannan ƙasa da ƙasashen makwabta ma baki ɗaya, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama.
Amin.
Kuma muna addu'a Allah ya ma zuri'arsa albarka.
Amin.
Shugabannin ƙungiyar nan gaba ɗaya a ƙasa, tun daga kan shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da mataimakansa, da shugaban 'yan agaji na ƙasa da mataimakansa, da sauran shugabanni a jihohi na duk ɓangarorin uku, muna roƙon wa'innan bayin Allah da suke ma addinin Musulunci hidima lailan wa naharan, muna roƙon Allah ya ƙara masu albarka, kuma Allah ya ƙara yalwata tattalin arzikinsu domin su ci gaba da taimakon wannan addini da wannan ƙungiya. Muna masu addu'a Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Kuma muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Gombe, muna masa addu'a shi ma inda ya tafi don sauke irin wannan nauyi da wannan tafsiri da zai je ya yi, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi ingantacciyar nasara.
Amin.
Allah ya mai taimako.
Amin.
A Sheikh Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, shi ma muna mai addu'a, nauyin da Allah ya ɗora mai kuma ƙungiya ta ɗora mai na inda zai je ya tafsiri, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake shi ya ba shi nasara.
Umar Kashere. Amin.
Shugaban kwamitin tafsiri na wannan jiha mai albarka, musamman kuma wanda yake jagorantar aiki a wannan masallaci, muna masa addu'a Allah ya mai taimako, Allah ya masa jagora.
Amin.
‘Yan agajinmu da suka kasa suka tsare wajen ayyuka a kullum don ci gaban wannan aiki da ci gaban wannan ƙungiya, muna masu addu'a Allah ya ƙara masu albarka.
Amin.
Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin.
Haka 'yan midiya waɗanda suke isar da saƙonnin da ake gabatarwa daga nan, muna masu addu'a su ma Allah ya ƙara masu albarka.
Amin.
Sauran al'ummar musulmi kusa da nesa da suke ba mu goyon baya da haɗin kai, mu zo mu taru mu da su muna sauraren me Allah ya ce, me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka faɗa bisa fassarar magabata managarta, ma'ana salafus salih, su ma wannan al'ummar musulmi muna masu addu'o'i na fatan alkhairi. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
Kuma yadda muke taruwa a irin wannan munasaba, muna roƙon Allah ya tattara mu ya tara mu a gidan aljanna haka.
Amin.
Allah ya kau da kai daga laifuffukanmu da kurakuranmu.
Amin.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, abin da ke gabanmu in mun zo muna karatu littafin Allah ne, Alƙur'ani mai girma, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce wa innahu Lakitabun aziz, lalle haƙiƙa shi Alƙur'ani buwayayyen littafi ne gagara koyo, kuma la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لكتاب عزيز.
Barna ba za ta iya shigowa cikin Alƙur'ani ba ta gaba, barna ba za ta iya shigowa cikin Alƙur'ani ba ta bayan shi, domin tanzilun min hakimin hamid, saukakken littafi ne daga gurin Allah wanda yake gwani abin godewa. Wannan littafi Allah ba ya saukar da shi ba ne don a karanta a yi habaici da shi, ko a aibanta wani da shi, ko a zagi wani da shi. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, idan wani ya ji mun ambaci laifinsa, wallahi ni ban ma san yana wannan laifin ba, kuma ba na faɗi ba ne don in ci mutuncin shi ko in tozarta shi. A'a, fassara ce ta zo a kan gurin, muka fassara muka faɗi, amma ba mun yi ba ne don mu aibanta wani. Wani mutum ya yi faɗa da matar shi a gida, sai ya zo masallaci ranar Juma'a, ya zo ‘yan taya. To Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugabanmu, shugaban majalisar malamai, ya kamo wannan ya wa'azi a kai can, sai ce, saboda haka ina umurtarka lallai ka je ka daidaita da matarka. Sai ya ɗauka kamar da shi malam yake, kamar an zo ne an gaya mashi. Shi ne da aka tashi ya bi malam gida, malam kana da labarin abin da ya faru ne tsakanina da iyalaina? Saboda haka ko da mutum ya ji an ambaci wani laifi ya yi munasaba da shi, To ba shi ake magana ba, ana magana ne akan masu wannan laifin duka.
Allahu akbar.
Saboda haka jama'a, ku taya mu da addu'a. Inda Allah ya nufa muka samu daidai, wannan muwafuka ce daga gurin Allah. Inda aka ji kurakurai na fassara ko na ƙarancin bayani, to wannan abun daga wajena ne, ba daga Allah abun yake ba. Saboda haka sai a taimake mu da addu'a kuma a yi mana afuwa akan ire-iren wannan. Muna roƙon Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Abu na gaba, ya kamata in yi amfani da wannan damar in yi godiya ta musamman ga gaba ɗayan al'ummar musulmi da suka taya mu addu'o'i ta ko'ina ta dalilin rasuwar shi Muhammadu Awwal Yusuf Sambo. Na tabbata a cikin masallacin nan akwai ɗimbin 'yan uwa al'ummar musulmi wa'inda ba su sami ikon zuwa su mun ta'aziyya ba, amma na tabbatar a matsayinsu na 'yan uwa sun mashi addu'a. Wasu kuma sun samu dama sun buga mun waya ko sun rubuta thesis sun yi mun ta'aziyya ta Muhammad Awwal. Na maku addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maku da alkhairi. Dama akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci haƙƙin ɗan uwa musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda shida. To daga ciki, idan wani abu na alkhairi ya same shi, ka taya shi murna. In wani abu na damuwa ya same shi, ka taya shi jimami, ka nuna mai damuwa kuma kai mai ta'aziyya akan wannan. To na tabbata ɗimbin al'ummar musulmi sun yi wannan. Ina maku addu'a, irin ladan da Allah yake bayarwa ga irin waɗanda suka yi wannan aiki, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ku irin wannan ladan. Kuma ina addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan Gombe, wanda ya tura wakili a madadinsa ya je ya yi ta'aziyya. Lokacin da mai girma gwamna Alhaji Yahaya Inuwa ya ji labarin wannan rasuwa, sai ya kira kwamishina na matasa, wanda a daidai lokacin ya fito daga Abuja har ya kai Kano zai dawo nan gida. Mai girma gwamna ya umarce shi da cewa ya koma Kaduna ya zo ya mun ta'aziyar wannan rashi da aka yi a madadinsa.
Allahu akbar.
Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma muna ƙara yin godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Gombe, shi ma ya tura irin wannan saƙon na ta'aziyya, kuma mun gamu ni da shi a wani guri, duk da haka ya sake yi mun ta'aziyya. Muna ƙara godiya da addu'a ta musamman ga mai martaba Sarkin Gombe. Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi kuma ya ƙara mashi haɗin kai tsakanin shi da talakawansa, kuma Allah ya ƙara mashi girma da ɗaukaka bisa yadda yake kula da ainihin talakawan da Allah ya danƙa amanar su a hannun shi.
Amin.
Ban gushe ba ina ƙara yin addu'a ta musamman ga mai girma sanata, tsohon gwamnan jihar Gombe, Alhaji Ɗanjuma Goje, wanda ya naɗa tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin PA ɗin shi Alhaji Adamu, wanda suka tafi gidana suka je suka yi ta'aziyya A madadinsa shi ma ina isar da godiya zuwa gare shi. Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya ba shi ladan da yake bayarwa ga irin waɗanda suka yi wannan aiki.
Amin. Amin.
Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Gombe, a Sanata Ibrahim Ɗankwambo. Shi ma yana ƙasar waje aka yi rasuwar, amma duk da haka sai da ya kira ni a waya ya yi mun ta'aziyya, kuma ya sake wakilto wakilai su ma suka yi ta'aziyya a madadinsa. Ina masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma har ila yau ina addu'a ta musamman ga mai girma Accountant General na wannan jiha ta jihar Gombe. Shi ma ya tura wakilai na musamman wa'inda suka tafi da yawunsa suka yi mun ta'aziyyar wannan rashi. Ina mashi addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma ina yin addu'a ta musamman ga ɗan uwa mai girma, ƙanina a wajen wa'azi, Farfeso Isa Ali Pantami, shi ma wanda ya takakka bayan ya sanar da ta'aziyya a ainihin shafinsa na musamman, sannan kuma duk da haka ya tashi ya tafi har garin Rigacikun ya yi min ta'aziyya na wannan rashi. Shi ma ina masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi, kuma ya sa mai ladan wannan aiki a mizanin ayyukansa na alkhairi.
Amin.
Kuma abin ban sha'awa, bayan ya bar gidana a lokacin, kila wasunku sun ji ana wasu rikice-rikice a gidan Sheikh Dr. Awwal Adam Albani marigayi, mai girma Minista Isa Ali Pantami ya wuce Zaria, bai bar gidan ba sai da ya yi sulhun wannan matsalar da ke tsakaninsu.
Allahu Akbar.
Inda ake bukatar a kashe rikicin da kuɗi, ya ba da kuɗaɗe aka gama da gurin. Inda ya kamata ya nasihohi ya ja hankali, ya yi wannan duka. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma duk da haka akwai ɗaiɗaikun jama'a daban-daban wa'inda yake daga nan jihar Gombe, wa'inda suka tashi suka tafi har garin Rigacikun suka yi mun wannan ta'aziyya. Ina masu addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka maku da alkhairi.
Amin.
Wannan na ambaci na jihar Gombe ne kadai, ba ina nufin na ambaci na Najeriya ba ne, tunda alhamdulillah shi Awwalu Allah ya taimake shi ya samu kyakkyawar shaida. Ni ma ban san yana da wannan quality ɗin ba.
Allahu Akbar.
Allah shine shaida akan haka. Amma in kuna bibiyar midiya, kusan a faɗin ƙasar nan, a manyan ƙasar nan, ta kowace kusurwa babu wanda bai je wannan ta'aziyya ba, hadda wa'inda ma ba musulmi ba, duka sun tafi sun yi wannan ta'aziyyoyi. Fata na matasanmu da mu kanmu mu yi ƙoƙari mu samu irin wannan taskiya ta duniya. Akwai wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka wuce da wata gawa, sai mutanen da suka san mutumin sai suka fara addu'o'in alkhairi a kan shi, kuma suka yi ta yabo a kan shi: "An yi babban rashi, bawan Allah, mutumin kirki ya koma zuwa ga Allah.
Sallallahu
Kai, wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat, bi ma'ana ta wajaba a kan shi. Ba daɗewa Sai aka sake wucewa da wata gawa, sai 'yan majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi mummuna shaida akan wannan gawar. Wani ya miƙe ce, kai, Allah ya taimake mu, mun rabu da bala'i. Wannan ka yi makwabtaka da shi a gida ya cutar da kai, ka yi makwabtaka da shi a gona ya zalunce ka, ka yi makwabtaka, aka yi ta faɗi. Nan ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, bi ma'ana ta wajaba a kan shi. Sai wani ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ɗazu an wuce da wata gawa an faɗi alkhairi a kanta, ka ce wajabat, kuma an sake wucewa da wata gawar an faɗi sharri a kanta, ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba a kanta farko, kuma me ya wajaba a kanta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wacce kuka faɗi alkhairi a kanta, aljanna ta wajaba a kanta, wacce kuka yi mummuna shaida a kanta, wuta ta wajaba a kanta, domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah akan doron ƙasa. Saboda haka kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya kyautata mu'amala tsakanin shi da maƙwabtan shi, tsakanin shi da ‘yan uwan shi na jini, tsakanin shi da ma'aikatan da yake aiki da su a ma'aikata, tsakanin shi da waɗanda yake makwabtaka da su a gona da makamantansu, don mu samu irin wannan shaida a ranar da Allah ya anshi rayukanmu. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya ba mu ikon yin kyakkyawar ibada mai yawa a wannan wata wadda za mu samu ikon shiga aljanna da ita. Allah mai girma da ɗaukaka ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake marahama a wannan wata. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake gafarta masu a wannan wata kuma yake ‘yanta su daga azabar wuta. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai na buɗe wannan tafsiri daga bakin shi wa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. Allah, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda aka buɗe wannan karatu, Allah ya sa a fara shi a sa'a, kuma Allah ba da gagarumin nasara, kuma da ake karantar da mu, Allah ba mu ikon ɗauka da sanyawa cikin aiki. Jama'a, yi haƙuri, kar a tashi sai an yi addu'a. Saboda haka yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabi ne na godiya daga bakin shugaban munasaba na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya, wanda shi zai zo ya gabatar da jawabinsa na godiya.
A riƙa sawa. Allah ya sa.
Kuma a taƙaice muna fata Allah tabaraka wa ta'ala, shugaba, Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko abin da muka faɗa na jawabin godiya.
Muna wajen karatu. Muna wajen karatu.
Ya maimaita mana kuma Allah ya sake maimaita mana. Domin wannan abun da kuke gani, da kowa yana da damuwarsa kan damuwarsa. To su ma shugabanni na haka kowa yake da aiki. A ce ma ka bar gare ka gaba ɗaya kwana da kwanaki Misali dai kwana 30. Ka ce za ka tafi wani gari, gari nan da baka san halin su ba, baka san komai nasu ba. Allah ya sa ka zo lafiya, ka koma lafiya, to alhamdulillah. Bara an zo an mana irin wannan aiki, muka aka tafi, aka bar mu da bege, Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi. To ga shi Allah ya dawo mana da shi. Yadda yake faɗan nan da yake cewa kowa ya yi haƙuri, ba wani wanda baya yi wa ɗan uwansa laifi, amma laifin da zai yi to a yafe wa juna, don Allah ne mai yafe. Saboda haka wannan abun rashin ɗansa da ya yi da babba da yaro a gari da ba wanda bai yi ba.
Gaskiya ne.
Wani iya so ya je gari ba ya da kafar zuwa.
Dokta, ya ƙoƙari. Muna Gombe ne wajen tafsiri, muna Gombe wajen tafsiri. Yanzu na buɗe waya sai na ga kiranka.
Wasu sun yi test, wasu sun waya, wasu sun yi abin da Allah ya yi musu wanda za su yi. Gaskiyar magana, wannan yaro
To bari in mun tashi wajen karatu zan kira ka.
Allah ya sa bana bare, kuma Allah ya sa kuma na biyu su Abdullahi Yakubu, kai ba su ki ba ga maza da mata, Allah ya sa aljanna da wasu ta makoma.
Amin.
Saboda haka ba wanda ya wuce wannan matsayi a cikin kaf, kowa sai ya ji. Saboda haka ka yi uzuri zuwa wannan wurin. Babu mutumin da zai tashi ya ce shi ya yi kansa, Allah ne ya yi shi, kuma shi ya tashi ya kansa haka kawai. Amma mai rabo, mai rabo shi Allah ya sani, kuma shi Allah yake so wanda ya fi ɗan uwansa a cikin mu gaba ɗaya, wanda ya fi tsoron Allah, Allah kuma shi ya sani.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiyar magana, waɗannan shugabanni namu, Allah ya ja kwana, Allah ya dora su kan daidai, kuma mabiya Allah ya samu mu gane gaskiya gaskiya ne, mu gane ƙarya ƙarya ne. Saboda haka ina fata a ci gaba da addu'a a wannan ƙungiya ta sama da ƙasa domin mu gama lafiya. Yanzu ya ce ka ƙirga waɗanda suka mutu a ƙungiyar nan a Najeriya. Saboda haka gaskiya mu ce kowa ɗan uwan addu'a kafin mu mutu a mana addu'a. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri.
Saurari jawabai na godiya daga bakin Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya, shugaban gudanarwa na jihar Gombe, Allah saka da alkhairi. Kafin mu kira wanda zai zo ya rufe da addu'a, akwai a zama takaitacce da 'yan kwamiti na tafsiri za su yi insha Allah bayan an yi addu'a. Sa'an nan wannan karatu akwai kafafen yaɗa labarai wanda an shirya da su za su fara saka waɗannan karatuttuka. Saboda haka, na farko akwai GMC GLTV da gidan rediyo da gidan TV mallakar gwamnatin jihar Gombe. Za a saka wannan karatu ƙarfe 10 zuwa 11 na yamma, ƙarfe 10 zuwa 11 na dare. Wanda ya ɗauki nauyi kuma shi ne tsohon gwamnan jihar Gombe, sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa, Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Sa'an kuma wannan karatu za a sanya shi a Vision FM misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, Vision FM, 7 zuwa 8 na safe, wanda Dr. Aminu Yukula, accountant general na Gombe State, ya ɗauki nauyin sawa. Sa'an nan wajen shi Dr. Aminu Yukula ɗin ya ɗauki nauyin sanya karatu a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jibir, shi kuma a GFC, Gidan rediyo ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi.
Na'am. Jawabi ne.
Insha Allah malam zai dawo a taƙaice, akwai kalamai da zai faɗa insha Allah.
A taƙaice ne insha Allahu.
Na'am.
Daga cikin manyan mutanen da suka yi takakka suka tafi har gidana daga nan jihar Gombe suka yi mun ta'aziyya, akwai mai girma ɗan makwayan Gombe, wanda ya tafi da tawaga aƙalla motoci uku.
Allahu akbar.
Kuma ƙarshe ma da yake sun isa da yamma ne, sai da suka shiga cikin garin Kaduna suka kwana. Bayan sun kwana, wanda adadin mutanen da suka ji, ko kuɗin hotel kaɗai da za a je a biya da na abinci ba ƙaramin aiki ba ne.
Allahu akbar. Allah saka.
Shi ma muna masa addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Akwai ɗan uwa mai girma Barista Aliyu, wanda yake tafsiri a masallacin ƙofar gidan mai martaba Sarkin Gombe, wanda ya ziyarce mu nan bara, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi suka yi ta'aziyya, kuma su ma bayan sun yi ta'aziyyar kwana suka yi a hanya. Ni ne ma ne ta roƙonsu don na ga yamma ta yi, suka matsaye sun tafi. Na ce to duk da haka ina roƙo don Allah ku tsaya ku kwana a Kano, in ya so da safe ku ƙarasa. Kuma haka ɗin aka yi. Kuma kun san ko kwanan da za su yi ɗin shi ma sai an ɗauki nauyin hotel da abinci da makamantansu. Su ma muna ƙara yi masu addu'o'i na fatan alkhairi, Allah ya saka masu da alkhairi. Bayan shi Barista Aliyu, hadda na'iban masallacin suka tafi na ƙofar gidan mai martaba sarki, duka muna isar da godiyanmu. Akwai ɗan uwa a nan shi ma Malam Alhaji Badamasi tare da wasu 'yan uwa, su ma haka suka yi tattaki. Duka muna muku addu'o'i na fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka maka da Allah saka da alheri. A insha Allah wannan karatu za a fara shi ƙarfe 9 saura kwata. Za a tsaya ƙarfe 10 saura kwata. 9 saura kwata zuwa 10 saura kwata. Muna fata jama'a za a ke zuwa da wuri kuma a zauna a ke sauraro har lokacin da za a tashi. Allah ya taimake mu. Yanzu za mu kira wanda zai rufe wannan zama da addu'a. Sai idan Allah ya kai mu gobe kuma malam zai zo ya ɗaura inda aka tsaya bara. Kuma za mu kira Honorable Adamu Yakubu, tsohon ciyaman na Akko Local Government, ya zo ya rufe wannan taro da addu'a, sai gobe Allah ya kai mu rana.
Ok, su ne a ƙasa? A'a, su ne. To, a a tambaye shi.
Farko aikin hakatinsa Allah ba su nasara, Allah ba su nasara, ba su nasara. Masu sauraro kuma Allah ba su nasara, sauraro da ya tasu cikin aiki kamar da aka gaya mana. Jama'a wanda suke zuwa da kusa da nisa kowa Allah ya ba mu nasara ya sa aiki
Ka cire tripod ɗin.
Ya ba mu ikon aiwatarwa.
Cire shi.
Allah ya karɓa mu.
Hankali.
Da fara sun da lafiya, Allah sa mu lafiya. Ayyukan da muka mu aikata Allah ya karɓa mu. Allah ya karɓa mu. Ya sa mu cika da imani. Iyayen mu Allah ya gafarta musu. Malaman mu Allah ya gafarta musu.
Kar kai sauri mana, tashi za a yi ba.
Da gaskiya. Mutane su kuma mu da suna sa.